Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna Talata 20 ga watan Ramadan shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 11 ga watan April shekara ta 2024. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 102 cikin surat Ali Imran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah subhanahu wata'ala bayan ya gargaɗe mu akan cewa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu may yatasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, cewa ta yaya za mu kafirce ma Allah wa fikum wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu, gashi ana karanta mana ayoyin Allah shine Alƙur'ani mai girma, wa fikum rasulu, kuma gashi a cikin ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, saboda ya ce mana almar'u ma'a man ahabba. In dai ka yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana son shi, to tabbas kana tare da shi. Idan kuma ka ce babu, to ba masoyin shi ba ne kai, Allah ya tsare mu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana gargaɗan mu wa fikum rasuluhu, gashi muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana a cikin mu. A wata aya cikin suratul Hujurat yana cewa alamu anna fikum rasulillahi, ku sani cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ku. To ta yaya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda Allah ya aiko, ga kuma ayoyin da ya aiko da su ana karanta mamu, kuma sai mu kauce mu rinƙa saurare muna bin wasu abubuwa waɗanda suka saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikensa baki ɗaya. To lallai wannan abu ne mai muni, abin ƙyama wanda bai kamata ba, kamar yadda wasunmu suke ɗaukar wasu ɗabi'u marasa kyau na Yahudu da Nasara, wasu suke ɗaukar halaye na butulci a wurin Allah subhanahu wata'ala, musamman abin da ya shafi sha'anin mata. Akwai ɗabi'u da yawa wanda Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa cewa aw man yansha'u fil hilyati, ita mace Allah ya halicce ta da ado.
To amma kamar yadda ayar da ta gabata, duk abin da Allah ya halatta akwai iyakar gejin shi na rayuwa, akwai iyaka inda Allah ya ce nan za a tsaya, akwai kuma inda in an wuce an aikata haram. To saboda haka yanda mace aka halicce ta cikin ado, to shi adon nan yana da iyaka. Allah bai ce a ɗauki tsarin kwalliya ko ado wanda musulunci ya hana ba. Misalin yanda wani lokaci zaka tadda wasu suna shafe-shafen magunguna, wasu suna shaye-shayen magunguna, wasu an ce har allura ake yi saboda mutum mai baƙar fata ya koma farar fata ko ya koma kalar turawa ko abin da ya kama da haka. Wannan kwata-kwata ba ɗabi'a ce ta musulmin kirki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar matuƙa akan irin waɗannan ɗabi'un. Wasu kuma za su je a kankare masu haƙora, ala dole sai sun yi wushirya. Wannan ma mummunar ɗabi'a ce. Haka kuma wasu suna zuwa su sayi zaruruwa kala-kala na ƙarin gashi ko nau'o'i da kala-kala na ƙarin gashi a matsayinki na mace. Wannan ma mummunar ɗabi'a ce. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa a sinfani min ahlin nari lam arahuma, ya ce akwai su nau'o'in mutane guda biyu ma wanda a zamani na ban gansu ba. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi masu wa'innan ɗabi'un ba tukunna, amma dai ya ce nan gaba za a yi su. Ya ce lam arahuma, ni ban gansu ba. Saboda haka siffofinsu da ya ba da yake cewa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Zaka tadda mata sun sanya tufafi amma tsirara suke. Sannan kuma kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi amma suna tsirara. Ma'ilatun mumilatun, karkatattu ne masu karkatarwa. Yace to wa'innan tsinannu ne, in kun gansu ba za su shiga wuta ba ko ƙamshin aljanna ma ba za su shiga aljanna ba, ko ƙamshin ta ba za su ji ba. Yake cewa wa qaumun lahum siyadun ka aznibil bukutil ma'ila. Sannan yake cewa suna akwai wani abu da suke ɗaurawa bisa kansu kaman tozon raƙumi. Duka wannan in mai hankali ya zauna ya natsu, sun zo a irin wannan zamanin ko ba su zo ba, dole ne ka gane cewa siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbata akwai matan da suke irin wannan. A wata in ta sanya tufafi kai ka ce a jikinta aka ɗinka tufafin, babu abin da za yake ɓoyuwa a cikin halittar da Allah ya mata. Bacin Allah subhanahu wata'ala tun daga iyayenmu, iyayen muminai, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da aya ta cewa lalle mace ta lulluɓe jikinta. Kuma hukuncin da Allah ya sanya a nan shine mafi alkhairi, shine mafi inganci, shine mafi daraja da kuma kula da ita lafiyar macen baki ɗaya. Saboda Allah ya riga ya san irin sirrin da ya sanya a cikin halittar jikinmu mata, shi ya sanya ya ce mu lulluɓe jikunanmu. Amma sai ka ga wadda ta kula da wannan kula da rufe jikinta, to ba a ɗauke ta da muhimmanci ba, an ɗauke ta wata jiƙaƙƙa bata waye ba. Amma wadda ta zama tana fitar da tsiraici, to sai a ce ita ce wayayya, wadda kullum tana cikin tsinuwar Allah, kullum tana cikin tsinuwar mala'iku, saboda wannan fitar da tsiraicin da aka ce ta yi. Mun ji a cikin karatun Ahalari an gaya mana cewa lallai ita mace dukkan jikinta al'aura ne, ma adal wajhi wal kaffai, banda fuska banda tafuka. To ke da aka ce jikinki tsada gare shi, ba a yadda wani ya kalla ba, ko daidai zuwa zira'inki sai ya biya kuɗi. To don menene zaki fitar da jikinki a kyauta, a banza, a wofi, da sakarai da wawa da soko, kowa ya rinƙa kallon ki akan titi? Ga sheɗan shi kuma yana riya ma masu cututtuka a zuciyarsu cewa su kalle ki, ga ki nan kin fito. Mala'ikun rahama kuma suna tsine maki. Sannan kuma kina jawa iyayenki zunubai masu yawa.
Saboda akwai hadisin da ya zo cewa duk mutumin da ɗiyar shi mace ta kai shekara 12 bai aurar da ita ba, to duk zunubin da ta ɗauko shi su ma iyayen nan suna da kamasho a ciki. To ina amfanin haihuwar da za ta rinƙa jaza ma mutum a zunubi? Maimakon kullum ki aikata lada, ayyukan alkhairi, a saka wa iyayenki da alkhairi, a ƙara masu saboda ayyukan da suka a ayyukan alkhairin da kika yi, sai ya zamana kin jawo masu kuma zunubi. Kaga wannan bai kyautu ba ko da ko kaɗan. Haka kuma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka tambaye shi a zamaninsa cewa wata yarinya ce budurwa, an sa bikin aurenta, sai ta kama rashin lafiya. Daidai lokacin da kwanakin auren suka zo, wannan rashin lafiya bansa ma rahmatin minallahi linta lahum, saboda taushin hali na manzo Allah sallallahu alaihi da tausayinsa. Amma kaji ya faɗi kalma irin wannan, ka san abin yayi muni a gurin Allah. Sanda zai ba su ansa yake cewa la'anallahu alwasilatu wal mustawsila. Allah ta'ala ya tsine wa mai ƙara gashi da wadda aka ƙara mawa, da wadda ta yi kitson zaren ta ƙara ma uwarta, da wadda ta zauna aka ƙara mata, dukkan su tsinuwa Allah ta tabbata a gare su. Sannan ke cewa wal qashiratu wal maqshura wal washimatu wal mustawshima, da wanda suke ƙirƙirar wushirya a kankare harshe, a kankare haƙori don a yi wushirya a ba da wani gap wadda da ba haka Allah ya halicce ki ba, da wanda kuma suke yin bleaching, suke shafa wani abu don fatar su ta fari ko ta haske saɓanin yadda Allah ya halicce su. Duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa'innan nau'o'in mata da suke irin wannan kwalliya cewa tsinannu ne a gurin Allah. To ta yaya ko wani dattijon unguwarka ya tsine maku, ta yaya za ka iya ɗaukan wannan tsinuwan, balle Allah da mala'ikunsa? Saboda haka wannan haɗari ne mai girma da mata suke shiga ciki a irin wannan lokacin da muke ciki. Ya zama wajibi ga iyaye su iyakar ƙoƙarinsu tare da addu'a. Ubangiji Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah ya tsare mu daga wannan sharri na jawo tsinuwar Allah da kuma butulci, saboda biyewa shaiɗan ne. Ya riga ya gaya wa Allah cewa summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim wa la tajidu aktharahum shakirin, cewa shaiɗan zai biyo ta kafa-kafa don ya sanya a ayan Annabi Adamu su zamo sun yi wa Allah butulci. Kaga yadda Allah ya yi ka cewa kai baka gode ba kenan sai ka ƙara ko sai ka canza yanda Allah ya halicce ka, ba alamar godiya ba ce. Sannan yake cewa wala amurannahum falaybattikunna adhanal an'ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqullah. Sheɗan ya ce sai na zo na bi su, na yi ta umartar su ta hanyar da za su canza halitta Allah. Kaga kenan duk wadda ta yi wannan ta zama ma'abuciyar a sheɗan. Saboda haka muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mu da wannan bala'i da yake faɗowa a cikin 'ya'yan musulmi, wadda take mummunar ɗabi'a ce mai jawo tsinuwa Allah. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Saboda haka duk musulmi bai cancanta ana karanta ma Alƙur'ani, ana karanta ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kai watsi da ita ta zama ba ta burge ka, sai shirin Yahudawa da Nasara, sai abin da wasu waɗanda ba musulmi ba suke yi ka ce shi ne abin da yake burge ka. Wannan kuskure ne, ba kuma ɗabi'a ce ta musulmin kirki mai imani ba. Allah ya ƙara tsare imanin baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati. Ya ku muminai, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku sake ku mutu ku koma ga Allah face kuna a cikin addinin musulunci. Cewa jin tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, mutum ya iyakar yin shi ya kare kanshi daga saɓon Allah, ya iyakar yin shi abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Saboda hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa adi rabbaka tusamma aqilan wala ta'si fa tusamma jahilan.
Ka bauta wa Allah, kai masa biyayya, sai a kira ka mai hankali. Idan ko ka zama ka saɓa ma Allah, ya ce to kar ka saɓa wa Allah, kada a kirawo ka jahili ko kuma wawa. Ga Ubangijin da ya halicce ka ya baka umarni ka ƙi, to wannan yana da alamar tambaya a cikin sha'anin kasancewar ka bawa na girki. Allah ya tsare mu baki ɗaya. To duka wannan ɗabi'a a tsoron Allah dai, jin matuƙar tsoron Allah a ƙurewa sai dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suke kwaikwayonsa. Sai Allah ya sauƙaƙa mana a wata aya yake cewa fattaqullaha mastada'atum wasma'u wa adi'u. Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, sannan kuma ku ji kuma ku yi biyayya. Idan an ce Allah ya ce ga ayoyin Alƙur'ani ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin sunnoninsa, to ka yi ƙoƙari ka ji da kunnuwan basira, zuciyarka ta ɗauka. Saboda in har Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hukunci mutum bai ɗauka ba, to lallai shi ma zuciyar shi tana da a tsatsa ko tana da wani ciwo. A Ƙur'ani yana gaya mana wala wannan izzalam anfusahum ja'uka, cewa idan da wani abu zai rikice masu suka zo wurinka kai masu hukunci, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Cewa abinda da an ce ma ga hukuncin da Allah yayi, ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, to kayi ƙoƙari ka sallama, zuciyarka ta yadda Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan hukunci da suka zartas. Tsoron Allah wani al'amari ne mai girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wani hadisi yake ishara a da ƙirjinsa yake cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Tsoron Allah yana nan a wato a cikin zuciya yake, saboda zuciyar bawa ita ce inda Allah yake fuskanta ko yake kallo. Duk abin da ka ƙudurta, to kafin ka aiwatar da shi zuciya ce za ta a halarto da yanda za ka yi abin. Idan zuciya bata ƙudurto abin ba, to yana da wahalar gaske a same shi a aikace. To shi ya sanya a wancan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa mu yi ƙoƙari, a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka guda ɗaya wadda idan ta gyaru dukan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukan jiki ya ɓaci. Sai ce wannan tsoka ita ce zuciya, ita ce zuciya, ita ce zuciya. Kuma Ƙur'ani ya ba mu fomular yanda mutum zai yi ya gyara zuciyarsa. Yana cewa utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Ka karanta Alƙur'ani, ka zamo ka lizimci karatun Alƙur'ani iya iyawarka gwargwadon iko. Sannan kuma ka zamo ka kula da sallah, kana kiyaye ta tun daga lokutanta da hukunce-hukuncenta gwargwadon ikonka shi ma. Sannan ya ce ka ƙara da zikiri, sai da Allah ya rantsuwa wala zikirullahi, wallahi idan ka haɗa da zikirin Allah, ambaton Allah ko da wane lokaci, akbar, shine mafi girman maganin da yake gyara zuciya ya wanke ta ta tsaftata. Wata aya tana cewa alladhina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tadma'innul qulub. Lallai da zikirin Allah ne zuciya take natsuwa. To in zuciya ta kai wannan na muƙamin na natsuwa, shine Allah yake magana da ita, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Gyaruwar zuciyar nan shine Allah subhanahu wata'ala yake magana da ita mai shi mai zuciyar nan, har Allah ya shigar da shi cikin yardaddun bayinsa. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wani bawan Allah wanda a wani ƙauye yake gefe guda, ba cikin gari yake ba, ya musulunta, amma an faɗa cewa mutum ne mai muni. Ya yi ɗauki watanni da shiga musulunci, yana ta so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da idon shi, amma saboda Larabawa ba su son mutum mai muni, sai a yi ta kakkare shi, ba a barin shi ya isa inda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana kawai Allah ya bashi babbar sa'a, sai ga shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yana isa ya ce yanzu ya Rasulullahi, saboda daɗi ya mai daɗi, Cewa tun lokacin da yake son ya gan shi bai samu ya gan shi ba sai lokacin. Yana haɗuwa da shi yake cewa yanzu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, munin nan nawa zai banni ko in shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ka shaida ni bawan Allah ne, kuma ka shaida a Allah shine babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma ni manzon Allah ne, ka shaida haka? Yace na'am. Yace ya shaida tun lokaci kaza ma ya shiga musulunci, yake ta so ya zo a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, amma ba a barin shi, bai samu ba sai yanzu. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi to bari ka gani. Aka tambayi sahabbai, yanzu a duk garin nan wace budurwa ce isassa wacce ta ƙasaita mai kyau, wacce ta isa mai dangane duk wani abin da ake nema na qualities ɗin da za a ce budurwa ta kai inda ta kai, ta ina ce? Manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaya. Sai aka ce ai kam yanzu dai kyakkyawar budurwa mai kyau mai duk siffofin da ake so a samu, to sai 'yar gidan wani. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je gidan ka gaya ma mahaifinta na aura maka ɗiyarsa wance, ba wai ya baka ba, na aura maka ɗiyarsa wance. Shikenan wannan bawan Allah ya kama hanya ya tafi. An ce lokacin da ya yi sallama yarinyar ce ta leƙo, yake cewa to ta je ta faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya aiko wurin mahaifinta ana sallama da shi. Ta je ta gaya mashi ya fito. Tana ji sai wannan bawan Allah ya faɗi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni gurinka, ya ce in gaya maka ya aura man da ɗiyarka wance. Ya ce kakkai ma Annabi ƙarya fa, karkai ma manzon Allah ƙarya fa. Irin kai ka san wannan maganan yanda take, gashi da yanda kowa ya san shi da muni ko, ga kuma an ce ɗiyar shi ita ce kaman tafi kowa kyau a daidai wannan lokacin. To saboda haka ba zai ce ban badawa kai tsaye ba, amma dai yana gargaɗa shi kakkai wa manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ji ita Allah ya sa zuciyarta cike take da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyayyarsa. Sai ta ce baba, ai maza maza ka aiwatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba haka ba yanzu Allah zai aiko a zazzage mu. Saboda haka wannan ban Allah ko da aka ce mai kakkai ma annabi ƙarya, kakkai ma annabi ƙarya, sai ya kwana ya tafi. Ita kuma babanta na shiga ta ji abin da ya faɗa, sai ta gaya mashi kada ya ƙi yarda da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko da a zazzage mu. Shikenan ya maza maza ya bi bawan Allah nan, yana zuwa ya durƙusa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to kai ne na aika da saƙo ka ce kaza? Ya ce ya Rasulullahi, da mu da ‘ya'yanmu da dukiyoyinmu da duk abin da muka mallaka ya Rasulullahi duka naka ne, sai yadda kai da mu. Saboda haka na sallama. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa, ce to shikenan aure ya ɗauru. Shi kuma mutumin kaji wani ikon Allah, bacin munin shi ba kuɗi gare shi ba, sai aka ce to je wajen wannan sahabi wane ya bashi kaza, sahabi wane ya bashi kaza. Kowane dai daga cikin masu kuɗin nan cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yanka ya je ya anso kuɗi wanda zai haɗa ya hidima aure. Saboda haka ya je ya anso ya dawo, aka ce to ya tai kasuwa ya sau kayan angwanci, shi kawai Allah ya bashi mata aure. Saboda haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan tafiyar wannan bawan Allah sai aka yi sanarwa za a tafi yaƙi. Yana kasuwa da niyyar yayo sayayyar kayan angwanci, sai kunnuwan shi suka ji cewa lallai yaƙi za a tafi. To nan saboda ƙarfin imanin da ke cikin zuciyar shi da tsoron Allah, sai kawai ya sake shawara, to kayan angwancin me ma za a yi, gashi za a tafi jihadin ɗaukaka musulunci, kawai bari a sayi makamai. Sai ya sayi makaman yaƙi, ya sayi rawani, ya naɗe fuskarsa don ma kar a gane, saboda a ƙa'ida wannan lokacin duk wanda ya yi sabon aure to ana ba shi uzuri idan lokacin tafiya yaƙi ya yi ba za a tafi da shi ba.
Shikenan wannan bawan Allah ya naɗe fuskar shi, ya rawani mai kyau wanda idon shi kaɗai ake gani. Aka shiga filin daga, kawai sai dai kakkashe kafirai yake, duk inda ya juya sai dai ya rinƙa zidda kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya ce, kai, wane jarumi ne nan muka samu? Aka ce, ya Rasulullahi, angon ka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗi. Jimawa kaɗan sai aka gan shi ya kwanta ya yi shahada. A nan wurin ya yi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to ku zo, ga wanda kuke mashi ruwa ƴar yarinya guda ɗaya kaɗai, ga matan aljanna can da yawa Allah ya tanada mashi. To ka gani tsarkin zuciyar shi ba munin fuskar shi ba ko? Duk munin mutum in dai zuciyar shi na da kyau to ba muni ba ne ba. Saboda haka muna fata Allah ba mu tsoron Allah na gaskiya. Allah ya tsarkake zukatanmu, Allah ya sa mu zamo masu godiya da duk yadda Allah ya yi mu da duk halin da muka shiga a duk abin da Allah ya ba mu. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
بنعمته
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النير فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Allah subhanahu wata'ala yana ƙara ɗora mu dai hanyar da za mu tsira. Yace wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duka ku tattara ku yi riƙo da igiyar Allah, kada ku rarraba. Ma'ana mu yi riƙo da addinin musulunci baki ɗaya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun ji mun tabbatar, balle kuma mun gan shi yana sallah, to lallai musulmi ne. Qur'ani ya gaya mana wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina. Duk wanda ka ji ko da sallama yayi ta addinin musulunci, to kar ka ce mashi shi ba musulmi ba ne ba. Sannan kuma wala tasubbul lazina tad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Kai ko kafirai wanda suke bauta ma wani Allah ka sani, to Qur'ani ya ce kar ka sake ka zage su. Idan ka zage su, to lallai zai iya kasancewa su abin da za su yi ba kanka zai tsaya ba. To don haka shi musulmi an san shi da kyakkyawar kalma da kyakkyawar lafazi, musamman a tsakanin shi da ɗan uwan shi. Wanda Qur'ani bai bambance ba, ya ce wa qulu linnasi husna, ku yi magana mai kyau ga dukkan mutane, bai ce musulmi ba, bai ce kafiri ba, mutane kawai aka faɗa baki ɗaya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ma'ana kusan karatun da ya gabata cewa abin da ka fahimta, to in wani ko in abin da kai ka fahimta iya ka fahimtar ka, sai ka ga wani ya fahimci abin da yake gaba da kai, to kar ka ce wannan babu shi, ko saboda baya cikin iliminka wannan abun kwata-kwata bai da kyau. A'a, kai dai iya abin da ka sani kai amfani da shi, wanda baka sani ba Idan akwai a wajabcin amfanuwarka da shi, a Allah ya ɗora maka, to fas'alu ahlal dhikri. Idan kuma abin da bai dame ka ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga kyan musuluncin mutum, abin da duk ba ruwanka bai dame ka ba, to ka bar shi ka kiyaye. Kar ka je ka rinƙa ɓata abin da wani yake yi alhali kai baka da ilimi a kan shi. Wala tafarraqu, manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa a iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wa iftaraqatin nasara ala 72 firqa. Yace Yahudawa sai da suka karkasa addinin su zuwa kishi 71, su kuma nasara sun karkasa addinin su zuwa 72. Yace wasu taftariqu ummati ila 73 firqa. Yace da sannu al'ummata su kuma za su rarraba addinin su kashi 73. Yace amma dukkan su ƴan wuta ne sai kishi ɗaya kaɗai. Da sahabbai suka tambaye shi cewa wanne ne, yaya su kishi ɗayan su siffarsu yake? Yace wa'inda suke ma ana alaihi wa ana ashabul yau, abin da nake akan shi ni da sahabbaina a wannan lokacin. To in ka duba kaga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kula da sallah, kyautata mu'amala, yawan zikiri, musamman wanda Qur'ani ya faɗi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wanda duk ya zamo yana kwaikwayon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu babbar sunna ta gaba ta farko kamar yawan zikiri, shine a babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda zai kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mutum ne mai yawan zikiri. Zikirin nan kuwa shine a babban maganin da yake gyara zuciya. Idan zuciya ta yi kyau, sai halaye su kyau, sai zantuttuka su kyau, sai ayyuka su kyau, ƙarshe kuma a samu kyakkyawan makoma. Allah ya ba mu iko. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wala tafarraqu wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna irin ni'iman da Allah subhanahu wataala ya maku, iz kuntumu a'da'an, yayin da da kuka kasance maƙiya juna. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya sauka a Madina, ya tadda wasu ƙabilu guda biyu wa'inda asalin su da ƴan uba ɗaya ne, ƙabilar Khazraj da ƙabilar Aus. To shikenan da sheɗan ya shiga tsakaninsu, an ce sun yi shekara ta kai 100 suna yaƙi suna gaba ya junansu. Amma lokacin da musulunci ya zo, sai Allah subhanahu wata'ala ya hana, yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun, lallai muminai ƴan uwa ne. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa al-muslimu akul muslim, shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cewa wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah subhanahu wata'ala yayi akan ku, iz kuntumu a'da'a, da kun kasance maƙiya juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ta'ala ya haɗa tsakanin zukatanku, ma'ana ya ba ku addinin musulunci, wanda shi addinin musulunci ne addini wanda yake haɗa a kawunan mabiyansa. To shine ya ce wa kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'mati ikhwana, kuka wayi gari kun zamo ƴan uwan juna a cikin ni'imar Allah. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da kun kasance daidai ƙarshen gaɓa ta shiga wuta. Saboda duk wanda ba musulmi ba, bai san Allah ba, balle ya kaɗaita shi, bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ballantana ya girmama shi ya bi shi. To kai ka san in mutum ya mutu a wannan hali, ɗan wuta ne kawai, wuta zai faɗa. Saboda shi ƙabari daga mutum ya shiga, ko in ce ita ƙiyaman mutum tana tsayawa tun daga ranar da aka ce yau kwananka sun ƙare a duniya. Ranar mala'iku za su zo, in kai mutumin kirki ne, za su zo maka da bisharori, su kwantar ma da hankali cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Haka mala'iku za su rinƙa lallashin mutumin kirki Cewa kakka damu, kakka baƙin ciki dan barin ka duniya, dama muna tare da kai mu mala'ikun Allah, yanzu ma muna tare da kai. Saboda haka Allah ya tanada maka wani alkhairi mai yawa na sauka daga Ubangiji mai gafara mai jin ƙai. Saboda haka za su yi ta kwantar ma mutum da hankali. Shi tun a wannan lokacin wannan mamacin ya san makomarsa. Kamar yadda kuma Allah ya tsare mu, idan mutum ba haka yake ba, to Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rashin son ji da gani, walau tare izi zalimuna fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqqi wa kuntum an ayati tastakbirun. Su kuma waɗanda ba haka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana gaya mashi cewa ba ni so ka gani, da za ka ga lokacin da ake fitar da rayukan azzalumai, lokacin da za su mutu, mala'iku za su zo su shimfiɗa hannayensu su ce masu ku fitar da rayukan ku ba mu, akhriju anfusakum, yau ɗin nan za ku gamu da azaba ta wulaƙanci. Kaga tun daga wannan tsawa da mummunar sifa da suka zo, lallai mutum ya san abin da zai riska ba alkhairi ba ne. Sannan yana cewa alƙabaru imma raudatun min riyadil janna wa imma hufaratun min hufarin nar. Ƙabari shine wanda zai zamo ko dai ya zama taska daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya zamo rami ne daga ramummukan wuta. To kuma ba makawa mamaci in ya rasu, masaukin shi na farko wanda zai isa kafin ya shiga aljanna ko kafin kiyama ta tsaya shine kabari. Yace alqabar awwal manzilin min manazilil akhirah. Shi kabari shine masaukin farko daga masaukai na lahira. Fa iza kana khairan fama ba'dahu khairun minhu, wa iza kana sharran fama ba'dahu sharrun minhu. In ya zamo an saukar da kai kabari ka riski alkhairi, to abin da zaka taras a gaba shine zaka shiga aljanna, yafi kabarin. Sannan idan ya zamo ka tadda kabari da uquba da azaba da sauran dukkan nau'o'i na rashin jin daɗi, to abin da zaka riska gaba na shiga wuta ya fi shi tsanani. Saboda haka Allah ya tsare mu baki ɗaya. Ya ce to Allah ya tadda ku kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun kasance daidai kan gaɓar rami na shiga wuta, a fa an ƙaza kun minha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ceto ku daga wannan guri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka aiko shi, a daidai lokacin an yi shekaru da wucewar Annabi Isa alaihi salam. Don haka an aiko shi ne ala fatratin minar rusuli, daidai lokacin da manzanni suka riga suka yanke. Ana ce ma lokacin a zamanin jahiliya. Babu wani littafin da aka fuskanta kai tsaye a wannan wurin, sannan kuma babu wani abin da suka fuskanta zuwa ga Allah. Sannan Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da hasken musulunci, da hasken alƙur'ani, da hasken da yake haskawa, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya aiko da haske wanda zai nuna masu cewa lallai abin da suke yi ɗin nan wancan na jahiliyyai ba shi ba ne, saboda suna bautar gumaka, gumakan da ake sassaƙawa da abubuwa daban-daban. Har zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wata rana aka ce sai a ga yana farin ciki yana dariya shi kaɗai. Wata rana kuma sai a riski Sayyidina Umar saboda kuka kaman zai shiɗe yana shashsheka. To lokacin da aka tambaye shi sai yake cewa yana tuna wasu abubuwa ne da suka faru a zamanin jahiliya. Saboda haka in ya tuna wata ni'ima da wata baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma musulmi na cewa shi mai hankali ne, tsarkakakken hankali, to sai ya ji daɗi. Kasancewa abin da yake tunawa wannan lokacin yake ba shi dariya. Idan aka tashi tafiya mai nisa, sannan ba Ubangiji ake bauta mawa ba, kawai kowa yana bautai gunkin da ya sassaƙa. Ya ce to sai a sassaƙa gunki na dabino. Wannan gunki an san yadda dabino, musamman irin wanda ake zuwa da shi daga Makka, yake da danƙo. To sai a sassaƙa butun-butumi da shi, a saboda kaucewa hankali da yake baibai, sai a ce wai kai ka sassaƙa abu kuma wai shi zaka bauta mawa, kuma shi zaka roƙa, kuma shi zai taimake ka. To in ana tafiya, tafiya tayi tafiya, guziri ya ƙare, an rasa me za a ci.
To sai a fara ɓalla hannu a cinye, sai a falli kai a cinye, sai a ɓalli ƙafa a cinye. A hankali sai a kai ga an cinye wai abin da ake bauta mawa. To sai na Umar radiyallahu anhu ya ce wannan rashin hankali yana ban dariya. Amma yanzu alhamdulillahi Allah ya ba mu saitaccen hankali wanda mun san Allah Ubangijin da ya halicce mu shi ke amfanar da mu, shi muke roƙo kuma ya tsare mu, kuma shi ne yake wadata mu daga duk abin da muke nema. Ya ce sannan abin da yake tada min hankali nake kuka lokacin da aka saukar da ayan nan da take cewa wa izal mau'udatu su'ilat, ita yarinyan da aka binne ta ba dalili in aka tambayi a laifin me tai aka rufe ta. Ita a wannan zamanin mata kwata-kwata ba su da ƙima a zamanin jahiliya. Mata a wani bawan Allah yana cewa in akwai wanda ya fi cancanta a musulunci ya gode ma Allah, to lallai ba kaman mace. Kafin zuwan musulunci, ma'ana a zamanin jahiliya, ita mace ba a ɗauke ta cikin lissafin mutane ba fa, saboda rashin saitin hankalinsu. Idan misali mai gida zai rasu, da matan auren shi da 'ya'yan shi da ya haifa, dukkansu yadda za a lissafin shanu da tumaki da awaki a raba su, to haka za a rarraba mace. Ita ba lissafin cewa ma a bata gado ake ba, ita tana cikin ma dukiyar da za a raba ta gado. Amma yanzu musulunci ya girmama mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yana ishara wa maza cewa lokacin da wani ya tambaye shi wane ne mafi man a haƙƙun nasa bi husni sahabati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka, ummuka so uku, sannan ya ce abuka. Darajar mace kenan da musulunci ya karɓa, ya nuna, ya ɗaukaka ta, ya darata ta. To ya ce wannan lokacin ya tuna sanda wata yarinya ta kai kamar matashiya ce, 'yan shekaru daga 7 haka, ta zama 'yan matashiya, aka sa mahaifiyarta ta shirya ta, ta yi mata ado kamar za a tafi unguwa da ita. Wadda dama an riga an je an gina rami a cikin daji daidai tsawonta, aka je aka saka wannan yarinya, aka dinga tura ƙasa aka binne tun tana kuka mai kyau. Don haka bai kamata mu yi wa Allah butulci ba da irin nau'o'in ɗabi'un da muke yi. Allah ya yafe mana. Ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ceto ku, ya fitar da ku daga wannan munanan ɗabi'u da kuma rashin saitin hankali na jahiliya da aka riske ku da shi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Yace kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa, lallai in kuka fahimce su za ku shirya. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko mu daga kan gaɓar wuta, bai aje mu a hanya ba, bai aje mu ko ina ba sai bakin ƙofa aljanna ko, saboda yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duka al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Sahabbai suka tambaya wa man ya aba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wane ne wanda zai ki shiga aljanna? Yace wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda kuma ya bijire mani shine zai shiga wuta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan babban alkhairi da yayi mamu, Hausawa suna cewa a yaba kyauta tukwici, to lallai ya cancanta mu yi tukwici na godiya ga wannan alkhairi da Allah ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi. To Allah ta'ala da rahama shi sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurbi. Ka ce musu bana roƙon ku lada ko wani tukwici ko wani duk abin da za ku bayar, abin da za ku yi almawaddata fil qurbi, ku so ku ƙaunaci makusantan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda aka ji an ce sharifi ne, lallai ka girmama shi, ka so shi da gasken gaske, kai mai hidima gwargwadon ikonka, saboda yin tukwici ga alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka. In ka yi hakan ma ba biya kai ba, ko kuma in ka yi ɗin kanka kai mawa, saboda alkhairin a wajenka zai dawo. Allah ya lamunce mana, Allah ya ƙara shiryar da mu hanya madaidaiciya bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wata'ala ya ce kuma yana da kyau ya zamo daga cikinku akwai wasu al'umma waɗanda suke umarta ‘yan uwansu da kyakkyawan aiki, ya'muruna bil ma'ruf nakum ummatan wasaɗan. Kamar haka ne Allah ta'ala ya sanya ku kuka zamo al'umma matsakaiciya, ma'ana al'umma mafi daraja, al'umma maɗaukakiya. Saboda me nan ya ce ya'muruna bil ma'ruf wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi, a samu daga cikin ku wasu jama'a wanda suke kiran mutane zuwa ga alkhairi, suke umarni da kyakkyawan aiki, suke hani da mummunan aiki. To wannan babban al'amari ne mai girma wanda baya taɓa yiwuwa sai da ilimi. Sai ka san menene abin da yake mai kyau kai umarni da shi, sannan kuma ka san menene abin da yake mai muni ka hana. Kada saboda rashin ilimi ka rinƙa umarni da abin da yake mara kyau, ka rinƙa hani da abin da yake mai kyau ɗin. Don haka a Ƙur'ani ya tsawatar da mu cewa duk abin da mutum zai yi in bai sani ba, to fas'alu ahlal dhikri, sai ka tambayi ma'abota sanin nan su sanar da kai. A wa'inda zaka tambaya kuma ma wa'inda suke da kyakkyawan saiti a cikin tafiyar nasu. Kar ka zamanto kana bin wanda ba su da ilimi, saboda a cikin duk abin da za a ce wannan yana da kyau ko akasin haka, allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajiduna maktuban indahum fit tawrati ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, cewa abubuwan da ake aunawa da su masu kyau ɗin nan ko akasin su, to an ba da abubuwa guda shidda: al-ma'ruf da munkar, al-khabis da tayyib, duka wa'innan alkhair wa shar. To dukkan su wa'innan ma'aunai ne wanda musulunci ya kawo, in ba mutum ya san su nan ba, to lallai ba zai iya umarni da su ba. Ko kuma a ce iyaka wanda ka sani shi kaɗai ake so kai magana a kan shi, wanda aka zo falalan da baka sani ba, to kai koyi da Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, wanda in an tambaye shi abin da ya sani ya faɗa, wanda bai sani ba ya ce ban sani ba. In aka tambaye shi a babba da shi a matsayin shi na khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har a tambaye shi fassarar aya ko wani abu ya ce ban sani ba, ya ce na'am, in nema Allah ƙarya, shin wace ƙasa ce zata zan zauna, sannan wace sama ce za ta rufe ni? Kaga duka wannan sai da ilimi. Musulunci ya tabbatar mana da cewa lallai shi musulmi bai cancanta ya zauna ya rinƙa yin ibada kamar ra'aitan nasu kaɗai ba. Kawai kaga wane yana abu ka ɗauka ka je ka kama yi, a'a, ka nemi ilimi na gaske, ka san Alƙur'ani gwargwado, ka san sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iko, me Allah yake so a yi, me ya hana, duka ka san wa'innan a wurin wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore masa ilimin nan na gaskiya. Kar ka je wajen ruwa-ruwan da za a yi ta ƙwallo da kai, yau a ce kaza na da kyau, gobe a ce maka bai da kyau, yau a ce kaza bai da kyau, kuma gobe saboda wani kwaskwarima na son zuciya a ce ma yana da kyau. Lallai musulunci ya gaya mamu lallai musulmi bai kamata ya zauna ba tare da yana da ilimi ba. Musamman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wani zance da ya yi ishara ce na cewa lallai kowane musulmi ya nemi ilimi. Yake cewa idan kun ji wata magana daga gare ni, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, idan kun ji wata magana daga gare ni to ku auna ta da ma'auni na shari'a. Idan kun ga ta dace da shari'a to ku ɗauka, idan kun ga bata dace ba to ku yi watsi da ita, ba daga gare ni ba ne. To kaga kowa ne yake da ma'aunin shari'a da zai auna, kowa ne yake da ilimin Alƙur'ani musamman, kowa ne yake da ilimi na sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga abin da ya faɗa ya ce a yi, Ko abin da ya ce kada a yi, ko kuma abin da aka yi gaban shi bai hana ba, su ne abin da ya ƙunshi sunnoninsa. Duka kowa ya san wannan. To kaga dole magana ce wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake ishara ga mabiyansa cewa lallai mu nemi ilimi na addini da na zamanin baki ɗaya. Kada mutum ya zamo mai ido ɗaya. Duk inda ake aka zo a kan ka musulmi, to kar a taɓa ka a ji ka ba komai. A addinin musuluncin gwargwado ka fahimci abin da Allah ya wajabta maka gwargwadon iko. Kamar yadda mai ta'alimi yake faɗi cewa abdalul ilmi ilmul hali wa abdalul amali hibzul hali. Gwargwadon abin da ya wajaba a kanka kai ƙoƙari ka kiyaye shi a halin da kake ciki. Ba a ce lallai kowane musulmi sai ya yi kowane ilimi ba, amma dai abin da ya shafe ka ya zama wajibi a kanka, to lallai ne ka nemi ilimin da shari'a ta shimfiɗa a kansa. Yana cewa a ciki ko daida da sana'o'i ne, sana'ar da mutum zai yi ya ƙoƙari ya nemi ya ilimin da Allah ya shimfiɗa a cikinta, me musulunci ya bayani a kanta, don ya kiyaye kanshi daga shiga cikin haram, kuma ya kiyaye cutar da 'yan uwan shi. Domin musulunci addini ne mai adalci wanda babu cuta a ciki, babu cutarwa. Don haka wajibi ne a wannan aya tana nusar da mu cewa musulmi mu nemi ilimi, a kuma don Allah za mu nemi wannan ilimi. Kada mu nemi ilimi don mu shuhura ko kuma don a ce wane wane ne ko kuma abin da ya kama da haka, ba don Allah kaɗai ba. Ka nemi ilimi ya ce don ka amfani kanka kuma ka kawar da jahilci da 'yan uwanka waɗanda ba su sani ba. Ma'ana ka nema ka sanar, musamman ɓangaren Ƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa a fiyayyenku khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafificinku shine wanda ya san alqur'ani kuma yake sanar da shi. Dukkan wanda ya samu wannan haka kuma yana cewa duk wanda ya ka sanar da shi wani ilimi, to lallai ya amfana da shi, kana da lada kwatankwacin wannan aikin alkhairin da ya yi, gwargwadon iya inda wannan aikin alkhairin ya tsaya. Duk sanda aka amfana da wannan amfanin ilimin naka, to ko kana kabari Allah subhanahu wata'ala zai maka kyakkyawan sakamako a kan shi. To Allah ba mu ilimi mai albarka, mai amfani duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Bijahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Allah ya ce kada ku zamo kamar wa'incan mutanen da suka rarraba, wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu, su kuma suka sassaɓa tsakaninsu, wa'innan Allah ya tanada masa azaba mai girma. Shine wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, lallai mu kiyaye martaban musulmi da musulunci. Idan ka ga musulmi yana ayyukan alkhairi, kar ka kuskura ka ce mai mushriki, ballantana ka ce mai kafiri. Saboda wannan kalma idan ta tafi ba ta faɗuwa a kawai. In ta je ta tadda wanda aka faɗa ba hakan yake ba, to ba makawa sai ta koma ga wanda ya faɗe ta. Gaskata hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa albala'u muwakkalun biman diqahu, wanda duk yake furta bala'i to yana komawa akan shi ne. Saboda haka ba babban bala'i kaman ka jingina wa musulmi kafirci. In ka ce mai kafiri, kalmar ta koma gare shi ta tabbatar shi ba kafiri ba ne ba, yana kalmar shahada, yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana salloli biyar, yana gwargwadon ayyukan musulunci yana aiwatarwa, sannan kai ka ce mashi a kafiri, ƙila ma ya haddace alƙur'ani, ka ƙaro wani laifin bisa wani. Saboda ƙur'ani babu wanda yake haddace shi sai wanda Allah ya zaɓa. Ba ma ɗauka alƙur'ani ba, Allah yana cewa innamal mushrikuna najasun, shi mushriki najasa ne.
Fala yaqrabul masjidal harama, ba alqur'ani ba, daidai da masallaci mai alfarma Allah bai yadda mushriki ya je ba. To in ta ɗauro ma har aikin hajji yana zuwa, ba ya je ma sau ɗaya ba, ka fuskance shi ka gaya mai mummunan kalma a cikin addini, to wannan ba daidai ba ne ba, kuskure ne mafi girman gaske. Idan wannan kalma ta je ba ta dace da shi ba, to lallai fa za ta koma ga wanda ya faɗe ta. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma, wanda ya faɗa ma ɗan uwansa ya kai kafiri, to lallai ɗayansu sai ta koma mashi wannan kalma. Allah ya tsare mu, ya kiyaye bakunan mu, Allah kuma ya tsarkake zukatan mu. Ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zamo kamar mutanen da suka rarraba, tafarraqu waqtalafu, kuma suka sassamu saɓani a tsakaninsu. Saɓani, akwai saɓanin fahimta, wanda shi a musulunci wannan ba wani abu ba ne, wannan ga abin da ya gane ya ɗauka. Kamar misali abin da ya shafi azumi, a mazhabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, shi ya ɗauki ƙa'ida ne tilka hududillahi fala taqrabuha, dukkan wani sha'ani na ibadar Allah to baya so a je ko kusa da wurin, ballantana a hau balle a tsallaka. To saboda haka idan aka ce mutum ya yi mantuwa ya ci wani abu ko ya sha wani abu lokacin azumi, to a wajen Imam Malik zai ci gaba ya kai azumin, amma kuma bayan sallah zai rama ɗaya saboda saddu zari'a. Amma sauran mazhaba kamar mazhabar Shafi'iyya sai ce to sai ya ɗauki wani hadisi da wani ya zo ya tambaya, sai a ce fa inna ma ad'amahu Allahu wa saqahu, shi wannan wanda ya mantuwan Allah ne ya ciyar da shi ko kuma Allah ne ya shayar da shi, ma'ana tunda mantuwa ce ba zai rama ba. To in kaga wanda ya ɗauki wannan fahimtai da wanda ya ɗauki waccan fahimtai, kakka ƙaryata ko ɗaya daga cikinsu, kakka raina ko ɗaya daga cikinsu, kakka kushe ko ɗaya daga cikinsu, saboda kowannensu yana da hujjar shi mai ƙarfi. To don haka a irin wa'innan hukunce-hukuncen da suke gittawa, tun daga in ka je musamman a cikin sha'anoni na fiƙihu ko na hadisai, za ka ji sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisan da wannan zai ruwaito, wannan ya ce shi ma ya ruwaito, ba wai da nisa ba, a'a kai tsaye suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai abin da hukuncin ya ƙunsa, shi wannan ga inda lokacin da aka ba da bayanin ga abin da ya koro, saboda haka hukuncin sai ya zamana ya canza. Shi kuma wannan ga lokacin da aka ba da wannan bayani, hukuncin ga abin da ya koro. Saboda haka kada ya zamana saɓanin fahimta ya sanya ka kushe ɗan uwa musulmi har ta kai ga ka ɗora mashi kalmar mushrikanci ko kafirci. Ko da zagi dai mun ji a Ƙur'ani ya hana, duk wanda ya ma yayi sallama ma a cikin addini, wanda aka ji yana sallama irin ta musulunci, kar ka zage shi. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna aradal hayatid dunya. Saboda in ka ji ƙarshen masu irin wannan, to kwaɗayin wani abu ne na duniya kaɗai, in ma mulki, in ma dukiya, in ma samun wata fada a wajen wani babba na duniya. Saboda haka duka musulunci ya riga ya gargaɗe mu. In aya ta zo da hukunci ƙarara, Allah ya ce kaza, to ba mai wani sauran bayani. In hadisi ya zo ko cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu ga hukunci ya zo, to ba wani wanda zai yi saurin wani bayani ko ya zaɓi wani ko ya aje wani. Haka kuma amma idan magana ta taho a tsakanin malamai, malam wane ga fahimtar shi, malam wane ga fahimtar shi, duk wanda Allah ya sanya zuciyarka ta natsu da sauƙinsa, sai ka ɗauka ka yi. Allah shi mai gafara ne mai jin ƙai. Amma dai kar kai tsaye ba tare da sani ba ka ɗauka ka rinƙa kushe mutane, wasu ma zai iya kasancewa baka rayu da su ba, amma tarihinsu za ka ji ana girmama su, kana cewa su kaza da kaza, maganganu waɗanda ba su dace ba. Allah gafarta wa baki ɗaya. Abinda muka karanta daidai, Allah amfanar da mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da falalarsa. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mu saboda rashin ilimi. Allah ba mu ilimi mai albarka mai amfani duniya da lahira. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a ciki. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka albarkaci rayuwarmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allah ka biya buƙatunmu, ka biya buƙatun ƴan uwanmu da muke musu addu'a, ka biya musu buƙatunsu. Wanda da yake cikin tsanani ko wahala ko damuwa, Allah ka yaye musu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah duk wanda yake tsoron wani abu ka tsare shi daga abin da yake tsoro, wanda yake neman wani abu na alkhairi Allah ka bashi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu alkhairan duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga sharrorin duniya da lahira. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.